Rayu idan ya rayu ko.
Halo? PNG, gashi na fito da bakar riga da dada a kansa. Police sun tafi da shi. Hukuma na jiransa a wajen mota guda da su ɗauka mai shi.
Kai, ina za ka? Ina za ka je?
Dukkaninku kuna da matsala, ku zo ku wani wannan. Duba da ruwa.
Mene muku kuke ta bina tun da safe? Na gane, wancan alhajin ne ya turo ku, a sawata ta zuba. Na rantse kafin ne jana'izar ta sai na kashe kowa daga cikinku.
Kuna ina? Gashi nan ya fito, kada ku bar shi da raye, kada wani ya sake, ku ɗauke shi ku kama shi ku saka shi a cikin motata, kada wani ya sake ya bar shi ya rayu, idan ya rayu ko.
Halo? PNG, gashi na fito da bakar riga da dada a kansa.
Mahaifiyar yarinya ta ƙara da cewa, ni buri na yarinya ta ta samu sauƙi, na samu taimakon kuɗin da za ta samu lafiya. Allah kuma zai saka mana. Ga bidiyon kamar yadda muka muku alƙawari, sai ku kalla.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanin mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Rabi'u Rikadawa, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda yake taka muhimmiyar rawa da sunan Dan Audu a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda tashar Saira Movies take haska shi a duk mako, wato Labari Na. A yau ne muka samu tattaunawa da shi ya game da wani ƙalubale yake fuskanta akan rol ɗin da yake takawa a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda ake haska shi a duk mako, wato Labari Na. Ga dai bidiyon yadda ta kasance game da tattaunawa sa, wani ƙalubale yake fuskanta a gari, ya wani kallo jama'a suke yi masa game a yanayin yadda a rol ɗin da ya fito a cikin shirin Labari Na ya fito a marar mutunci kuma marar imani. Gashi sai ku ji daga bakin sa.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Presdo, wanda yake taka muhimmiyar rawa a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda Saira Movies take haska shi da mako, wato Labari Na. Kamar yadda kuka sani, a jiya ne muka kawo muku tattaunawa da Baba Dan Audu, wato Rabi'u Rikadawa. To a yau ma mun kawo muku tattaunawa da Presdo ma game da rol ɗin da yake taka kuma da game da kalubalen da yake fuskanta a duniya ga yanayin kuma jama'ar gari kallon da suke yi masa. Ga yadda tattaunawa ta kasance, sai ku saurara.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kamar yadda wasu ku suka sani, a kwanakin baya mun samu labarin yadda mahaifiyar wata budurwa ta kawo korafin yadda ake lalata da yarta ta baya, har hakan ya yawo sosai a kafafen sada zumunta. A kwanakin baya Fauziya D. Suleiman ta wallafa wani bidiyo na wannan budurwar wanda aka kawo korafin cewa kawunanta suna lalata da ita ta baya, har hakan ya kusa ta haukace. Bayan faruwar wannan lamari ne da aka yi ta neman taimako da addu'o'i a wajen mutane, har Allah ya sa aka samu wasu bayan Allah suka yi ta tura taimako domin sama mata lafiya. Ga abin da Fauziya D. Suleiman ta wallafa a kanta. An yi wa yarinyar da ake zargin kawunanta suna lalata da ita aiki kuma an samu nasara. Alhamdulillah ala kulli halin, kamar yadda muka sanar da ku za a yi wa wannan yarinyar aiki guda uku, ta bayanta da gabanta da kuma yoyon fitsari. To an yi dukkanin aikin kuma an samu nasara. Muna addu'ar Allah ya bata lafiya kuma za mu ci gaba da kula da ita har ta samu sauƙi. Za mu iya ƙoƙarin mu domin samar wa mahaifiyar yarinyar jari domin ta ci gaba da riƙe ta, domin wallahi a halin da muka je muka same sana abinci ma wahala yake yi musu. Kuɗin haya ma ba ta iya biya, mahaifiyar ta sai yawon karo karo take yi. Mahaifiyarta ta ce ko ba ta samu sana'ar da za ta yi ba, ba za ta yi da ta miyar da ita wajen mahaifinta ba, za ta riƙe ta duk daɗi duwiya. Fauziya D. Suleiman ta ƙara da cewa yanzu aikin kuma ya koma hannun masu kare haƙƙin ɗan adam, duk da matan farko sun ce sun kai ƙorafi can ofishin nasu. Sannan mun samu wata baiwar Allah daga can ainihin garin wanda ake zargin su ma an lalata 'yar tasu, su ma sun ce za su taimaka wurin bi mata haƙƙinta.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Malam, kullum sai na yi mafarkin kana saduwar jima'i da ni, cewar wata ɗaliba ga malaminta. Baya da haka kuma wata ɗalibar ma ta sake bayyana wa malaminta cewa duk namijin da na ji muryarsa sai sha'awata ta tashi na zubar da maniyi, cewar wata budurwa 'yar shekara 20. A yau kuma sai muka tashi da wata bidiyon wa'azi na wani malami da ɗalibarsa yadda take yi masa tambaya akan sha'awar da take addabarta. A cikin bidiyon malamin ya yi cikakken bayanin yadda ɗalibar tasa take tambayarsa duk namijin da ta ji muryarsa sai sha'awar ta tashi, kuma ciki har da malamin da take yi masa tambayar. Haka zalika malamin ya bayyana cewa ita ma ɗalibar da take yi masa wannan tambayar ba ta fi kuma shekara 20 ba.
A wani labarin kuma shi ma wani malami ya sake bayyana cewa wata ɗalibarsa ta taɓa yi masa tambayar akan cewa ta yi mafarki yana saduwar jima'i da ita.
Shin masu sauraro, me kuke gani ya yi tasiri a rayuwar nan tamu ta yanzu wanda ya kawo mana wannan matsaloli? Idan kun kasance da mu a ƙarshen jawabin, ga bidiyon nan sai ku kalla. Wannan shine asalin hoton da Malam Isa Ali Pantami da wani mutumi, sai kuma aka yi amfani da hoton jaruma Hadiza Gabon da ke ƙasa kamar haka. Aka cire wannan mutumin na kusa da Malam Isa Ali Pantami, aka saka hoton jaruma Hadiza Gabon. Ga hoton da aka yi amfani da shi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yanzu yanzu jaruma Hadiza Gabon ta bayyana abubuwa marasa daɗi da kuma ƙalubalen da ta fuskanta a rayuwarta. A wani dogon shiri da Usman Kabare yake yi, wani ɗan jarida sannan kuma mamallakin gidan talabijin ya yi hira da jaruma Hadiza Gabon kuma ta bayyana masa abubuwan da suka faru ga rayuwarta. Fitacciyar jarumar fim ɗin Hausa wanda a yanzu take taka muhimmiyar rawa a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Hadiza Gabon, ta bayyana tarihin rayuwarta tun lokacin da ta zo Najeriya da kuma har yadda aka yi ta fara harkar fim. Da farko jarumar ta bayyana asalinta yadda take cewa, sunana Hadiza Aliyu Gabon, kuma an haife ni a Gabon, bayan na shigo Najeriya ne ake yi min laƙabi da Hadiza Gabon. Shafin Garkuwar Arewa na Instagram ya yi ƙarin haske akan lamarin. Wannan hoton da ake ta yaɗawa cewa mai girma ministan sadarwa Profesa Sheikh Darakta Isa Ali Pantami ya haɗu da jaruma Hadiza Gabon ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Hoton an yi editing ne aka haɗa da application. Malam bai taɓa haɗuwa da jaruma Hadiza Gabon ba, kuma bai taɓa ƙulla soyayya da Hadiza Gabon ba. Layin jirgi daban yake da na mota. Don haka jama'a, duk inda kuka ga wannan hoton ba gaskiya ba ne, sharri ne aka tsara domin a bata masa suna. Muna fatan Allah ya tsare mana rayuwar malam da kuma musulunci baki ɗaya. Allah ya shiryar kuma masu masa batanci, amin. Wannan shine abin da shafin Garkuwar Arewa na Instagram ya wallafa game da hoton da ake ta yaɗawa na Malam Isa Ali Pantami. Duka duka nan muke zo muku da ƙarshen wannan rikita-rikita ta shirin da ake laƙa Malam Isa Ali Pantami. Idan wannan shine karon ku na farko wannan ta muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a kodayaushe. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Sai bayan na aure ta, na gano ashe nono ɗaya gare ta, iyayen matata sun yaudare ni cewar mutumin da ya aure mace mai nono ɗaya. A yau ne muka samu wani faifayen bidiyo daga tashar Tsakar Gida da ke kan manhajar YouTube, inda in kun kasance da mu a ƙarshen labarin za mu saka muku bidiyon. Inda a cikin bidiyon ne muka ji wani labari game da wasu ma'aurata, inda mutumin yake bayyana rashin jin daɗinsa akan auren da ya yi. Mutumin ya yi ƙorafi akan cewa iyayen matar da ya aura sun yaudare shi saboda sun ɓoye masa wani al'amari da ke tattare da 'yar tasu, sai bayan ya aure ta kuma ya gano wani abu da bai taɓa tsammani 'yar tasu tana da shi ba. Tun kafin a yi auren, iyayen yarinyar ba su sanar da mutumin cewa 'yarsu nono ɗaya gare ta ba, inda suka rufe maganar har sai da aka yi wannan aure tukuna gaskiya ta yi halinta wato bayyana. Inda mutumin ya gano matar tasa nono ɗaya gare ta, wanda tun farkon haɗuwarsu da matar bai taɓa tunanin haka take ba. Sai bayan sun yi aure sannan kuma ya fuskanci haka. Amma ya bayyana cewa iyayen matar tasa ne suka yaudare shi ba amaryar ba, saboda ba su sanar da shi ba. Domin ku ji cikakken labari akan wannan hatsaniyar da ke faruwa, sai ku kalli wannan bidiyon, ga ta nan za mu sako muku. Jarumar ta kuma ƙara da cewa yanayin rayuwa ne yasa ta bar ƙasar da take ta zo Najeriya neman kuɗi. Sannan ta bayyana irin nasarorin da ta samu a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato a sana'arta ta harkar fim. Duk da cewa wasu suna tambayar su waye mahaifan jarumar, to a cikin bidiyon da za mu sako muku a ƙarshen wannan labarin za ku san su waye mahaifan jaruma Hadiza Gabon da kuma kaɗan daga cikin 'yan uwanta. Baya da haka, inda aka ce akwai nasara to dole ne a samu ƙalubale. Jarumar ta bayyana irin ƙalubalen da ta fuskanta a rayuwarta kafin ta shigo harkar fim. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. 'Yan uwana ne suke zina da ni ta dubura har na haukace, cewar wata budurwa. A yau kuma sai muka tashi da wani sabon al'amari kuma abin takaici da rashin imani wanda ya faru akan wata budurwa kamar yadda muka samu labari a shafin Fauziya D. Suleiman. Fauziya D. Suleiman ta wallafa wani bidiyon budurwa da wani ibtila'i ya faɗa a kanta, yadda 'yan uwanta suke lalata da ita ta dubura har hakan ya yi sanadiyar haukacewarta. Sau da yawa wani lokacin idan aka baku labari makamancin wannan, wasu suna karyatawa idan ba ganin wanda abin ya faru a kansa mutum ya yi ba. To wannan dalili ne yasa wannan karin muke tafi muku da bidiyon, wanda idan kun kasance da mu a ƙarshen labarin za mu saka muku bidiyon da gani idan ku. Wannan yarinyar da kuke gani, ƙannen mahaifinta ne guda huɗu suke zina da ita ta gaba da baya, ma'ana wato zina da luwaɗi, wa iyazu billah, wanda har hakan yayi silar lalacewar duburarta, duburarta take tsutsa gabanta kuma ya lalace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan halin yasa yarinyar ta fara yin wani abu kamar hauka, shiru shiru ba magana. Mahaifinta ya rabu da mahaifiyarta tun tana karamar yarinya, ya ƙwace yarsa ya kai wa kakarta. Mahaifiyarta takan yi shekaru sama da 7 ba ta ga yarta ba saboda ba a gari ɗaya suke ba. Sai yanzu kuma da ta kai shekaru 20 aka dawo mata da ita da taɓin hankali ba ta magana. Da farko ta zaci aljannu ne suka shafe ta, daga baya sai aka ce ta kai ta asibitin masu taɓin hankali can da wano, ma'ana yarta ta haukace.
Ta ce bayan yarinyar ta fara shan magani ne ta fara magana. Ta ce ƙannan mahaifina suna yi mana kwartanci. Ta ce babban ni tashin hankali na a yanzu, cikin dare sai na ga yarinyar tana sa hannu a gabanta tana yin ƙoƙarin abin da suke yi mata. Ta kira mahaifinta ta gaya masa, sai ya ƙaryata ta. Mahaifiyarta ta kai ta asibiti, aka gano duburar yarinyar tana fitar da tsutsa, gabanta kuma ya samu matsala. Yanzu sai an yi mata fuloshin da ɗinki. Mahaifiyarta ta kira mahaifinta, ya ce zai aiko mata da kuɗi a kai ta asibiti, amma an fi wata guda shiru, ga ciwon yarinyar kullum sai gaba yake.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Gaskiya ta bayyana akan ɗaukan hoton jaruma Hadiza Gabon da Malam Isa Ali Pantami, ministan sadarwa. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya labari sun yi ta yawa kafafen sada zumuntar zamani na maganar auren jaruma Hadiza Gabon da Malam Isa Ali Pantami, wasu kuma sun ce kawai soyayya ce a tsakaninsu. Sai dai bayan kura ta lafa sai muka samu wasu hotuna na ƙarya da suke ta yawa a kafafen sada zumuntar zamani, musamman a shafin Facebook da Instagram, ga kuma yadda hotunan suke. Wannan hoton da kuke gani na Malam Isa Ali Pantami da Hadiza Gabon ba gaskiya ba ne, domin mun yi dogon bincike akan labarin kuma mun gano gaskiya. Ga yadda al'amarin yake, ga kuma yadda hotunan suka kasance.
Mahaifiyar yarinyar ta ƙara da cewa ni buri na yarinya ta ta samu sauƙi, na samu taimakon kuɗin da za ta samu lafiya. Allah kuma zai saka mana. Ga bidiyon kamar yadda muka muku alƙawari, sai ku kalla.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Rabi'u Rikadawa, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda yake taka muhimmiyar rawa da sunan Dan Audu a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda tashar Saira Movies take haska shi a duk mako, wato Labari Na. A yau ne muka samu tattaunawa da shi ya game da wani ƙalubale yake fuskanta akan role ɗin da yake takawa a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda ake haska shi a duk mako, wato Labari Na. Ga dai bidiyon yadda ta kasance game da tattaunawa sa, wani ƙalubale yake fuskanta a gari, ya wani kallo jama'a suke yi masa game a yanayin yadda a role ɗin da ya fito a cikin shirin Labari Na ya fito a marar mutunci kuma marar imani. Gashi sai ku ji daga bakinsa. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Presdo, wanda yake taka muhimmiyar rawa cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda Saira Movies take haska shi a duk mako, wato Labari Na. Kamar yadda kuka sani, a jiya ne muka kawo muku tattaunawa da Baba Dan Audu, wato Rabi'u Rikadawa. To a yau ma mun kawo muku tattaunawa da Presdo hima game da role ɗin da yake taka kuma da game da kalubalen da yake fuskanta a duniya, ga yanayin kuma jama'ar gari kallon da suke yi masa. Ga yadda ka tattaunawa ta kasance, sai ku saurara. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kamar yadda wasu ku suka sani, a kwanakin baya mun samu labarin yadda mahaifiyar wata budurwa ta kawo korafin yadda ake lalata da 'yarta ta baya, har hakan ya yawo sosai a kafafen sada zumunta. A kwanakin baya Fauziya D. Suleiman ta wallafa wani bidiyo na wannan budurwar wanda aka kawo korafin cewa kawunanta suna lalata da ita ta baya, har hakan ya kusa ta haukace. Bayan faruwar wannan lamari ne da aka yi ta neman taimako da addu'o'i a wajen mutane, har Allah ya sa aka samu wasu bayan Allah suka yi ta tura taimako domin sama mata lafiya. Ga abin da Fauziya D. Suleiman ta wallafa a kanta. An yi wa yarinyar da ake zargin kawunanta suna lalata da ita aiki kuma an samu nasara. Alhamdulillah ala kulli halin, kamar yadda muka sanar da ku, za a yi wa wannan yarinyar aiki guda uku, ta bayanta da gabanta da kuma yoyon fitsari. To an yi dukkanin aikin kuma an samu nasara. Muna addu'ar Allah ya bata lafiya kuma za mu ci gaba da kula da ita har ta samu sauƙi. Za mu iya ƙoƙarinmu domin samar wa mahaifiyar yarinyar jari domin ta ci gaba da riƙe ta, domin wallahi a halin da muka je muka same sa na abinci ma wahala yake yi musu. Kuɗin haya ma ba ta iya biya, mahaifiyar ta sai yawon karo-karo take yi. Mahaifiyarta ta ce ko ba ta samu sana'ar da za ta yi ba, ba za ta yadda ta mayar da ita wajen mahaifinta ba, za ta riƙe ta duk daɗi duk wuya. Fauziya D. Suleiman ta ƙara da cewa yanzu aikin kuma ya koma hannun masu kare haƙƙin ɗan adam, duk da matan farko sun ce sun kai ƙorafi can ofishin nasu. Sannan mun samu wata baiwar Allah daga can ainihin garin wanda ake zargin su ma an lalata 'yar tasu, su ma sun ce za su taimaka wurin bi mata haƙƙinta. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Malam, kullum sai na yi mafarkin kana saduwar jima'i da ni, cewar wata ɗaliba ga malaminta. Baya da haka kuma wata ɗalibar ma ta sake bayyana wa malaminta cewa duk namijin da na ji muryarsa sai sha'awata ta tashi na zubar da maniyyi, cewar wata budurwa 'yar shekara 20. A yau kuma sai muka tashi da wata bidiyon wa'azi na wani malami da ɗalibarsa yadda take yi masa tambaya akan sha'awar da take addabarta. A cikin bidiyon malamin ya yi cikakken bayanin yadda ɗalibar tasa take tambayarsa duk namijin da ta ji muryarsa sai sha'awar ta tashi, kuma ciki har da malamin da take yi masa tambayar. Haka zalika malamin ya bayyana cewa ita ma ɗalibar da take yi masa wannan tambayar ba ta fi kuma shekara 20 ba. A wani labarin kuma shi ma wani malami ya sake bayyana cewa wata ɗalibarsa ta taɓa yi masa tambayar akan cewa ta yi mafarki yana saduwar jima'i da ita. Shin masu sauraro, me kuke gani ya yi tasiri a rayuwar nan tamu ta yanzu wanda ya kawo mana wannan matsaloli? Idan kun kasance da mu a ƙarshen jawabin, ga bidiyon nan sai ku kalla. Wannan shine asalin hoton da Malam Isa Ali Pantami da wani mutumi, sai kuma aka yi amfani da hoton jaruma Hadiza Gabon da ke ƙasa kamar haka. Aka cire wannan mutumin na kusa da Malam Isa Ali Pantami, aka saka hoton jaruma Hadiza Gabon. Ga hoton da aka yi amfani da shi.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yanzu yanzu jaruma Hadiza Gabon ta bayyana abubuwa marasa daɗi da kuma ƙalubalen da ta fuskanta a rayuwarta. A wani dogon shiri da Usman Kabare yake yi, wani ɗan jarida sannan kuma mamallakin gidan talabijin ya yi hira da jaruma Hadiza Gabon kuma ta bayyana masa abubuwan da suka faru ga rayuwarta. Fitacciyar jarumar fim ɗin Hausa wanda a yanzu take taka muhimmiyar rawa a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Hadiza Gabon, ta bayyana tarihin rayuwarta tun lokacin da ta zo Najeriya da kuma har yadda aka yi ta fara harkar fim. Da farko jarumar ta bayyana asalinta yadda take cewa sunana Hadiza Aliyu Gabon kuma an haife ni a Gabon, bayan na shigo Najeriya ne ake yi min laƙabi da Hadiza Gabon. Shafin Garkuwar Arewa na Instagram ya yi ƙarin haske akan lamarin. Wannan hoton da ake ta yaɗawa cewa mai girma ministan sadarwa Profesa Sheikh Darakta Isa Ali Pantami ya haɗu da jaruma Hadiza Gabon ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Hoton an yi editing ne aka haɗa da application. Malam bai taɓa haɗuwa da jaruma Hadiza Gabon ba, kuma bai taɓa ƙulla soyayya da Hadiza Gabon ba. Layin jirgi daban yake da na mota. Don haka jama'a, duk inda kuka ga wannan hoton ba gaskiya ba ne, sharri ne aka tsara domin a bata masa suna. Muna fatan Allah ya tsare mana rayuwar malam da kuma musulunci baki ɗaya. Allah ya shiryar kuma masu masa batanci, amin. Wannan shine abin da shafin Garkuwar Arewa na Instagram ya wallafa game da hoton da ake ta yaɗawa na Malam Isa Ali Pantami. Duka nan muke zo muku da ƙarshen wannan rikita-rikita ta shirin da ake laƙa Malam Isa Ali Pantami. Idan wannan shine karon ku na farko wannan ta muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kodayaushe. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Sai bayan na aure ta, na gano ashe nono ɗaya gare ta, iyayen matata sun yaudare ni cewar mutumin da ya aure mace mai nono ɗaya. A yau ne muka samu wani faifayen bidiyo daga tashar Tsakar Gida da ke kan manhajar YouTube, inda in kun kasance da mu a ƙarshen labarin za mu saka muku bidiyon. Inda a cikin bidiyon ne muka ji wani labari game da wasu ma'aurata, inda mutumin yake bayyana rashin jin daɗinsa akan auren da ya yi. Mutumin ya yi ƙorafi akan cewa iyayen matar da ya aura sun yaudare shi saboda sun ɓoye masa wani al'amari da ke tattare da 'yar tasu, sai bayan ya aure ta kuma ya gano wani abu da bai taɓa tsammani 'yar tasu tana da shi ba. Tun kafin a yi auren, iyayen yarinyar ba su sanar da mutumin cewa 'yarsu nono ɗaya gare ta ba, inda suka rufe maganar har sai da aka yi wannan aure tukunna gaskiya ta yi halinta wato bayyana. Inda mutumin ya gano matar tasa nono ɗaya gare ta, wanda tun farkon haɗuwarsu da matar bai taɓa tunanin haka take ba. Sai bayan sun yi aure sannan kuma ya fuskanci haka. Amma ya bayyana cewa iyayen matar tasa ne suka yaudare shi ba amaryar ba, saboda ba su sanar da shi ba. Domin ku ji cikakken labari akan wannan hatsaniyar da ke faruwa, sai ku kalli wannan bidiyon ga ta nan za mu sako muku. Jarumar ta kuma ƙara da cewa yanayin rayuwa ne yasa ta bar ƙasar da take ta zo Najeriya neman kuɗi. Sannan ta bayyana irin nasarorin da ta samu a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato a sana'arta ta harkar fim. Duk da cewa wasu suna tambayar su waye mahaifan jarumar, to a cikin bidiyon da za mu sako muku a ƙarshen wannan labarin za ku san su waye mahaifan jaruma Hadiza Gabon da kuma kaɗan daga cikin 'yan uwanta. Baya da haka, inda aka ce akwai nasara to dole ne a samu ƙalubale. Jarumar ta bayyana irin ƙalubalen da ta fuskanta a rayuwarta kafin ta shigo harkar fim. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. 'Yan uwana ne suke zina da ni ta dubura har na haukace, cewar wata budurwa. A yau kuma sai muka tashi da wani sabon al'amari kuma abin takaici da rashin imani wanda ya faru akan wata budurwa kamar yadda muka samu labari a shafin Fauziya D. Suleiman. Fauziya D. Suleiman ta wallafa wani bidiyon budurwa da wani ibtila'i ya faɗa a kanta yadda 'yan uwanta suke lalata da ita ta dubura har hakan ya yi sanadiyar haukacewarta. Sau da yawa wani lokacin idan aka baku labari makamancin wannan, wasu suna karyatawa idan ba ganin wanda abin ya faru a kansa mutum yayi ba. To wannan dalili ne yasa wannan karin muke tafi muku da bidiyon wanda idan kun kasance da mu a ƙarshen labarin za mu saka muku bidiyon da gane idan ku. Wannan yarinyar da kuke gani, ƙannen mahaifinta ne guda huɗu suke zina da ita ta gaba da baya, ma'ana wato zina da luwaɗi, wa iyazu billah, wanda har hakan yayi silar lalacewar duburarta, duburarta take tsutsa gabanta kuma ya lalace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan halin yasa yarinyar ta fara yin wani abu kamar hauka, shiru shiru ba magana. Mahaifinta ya rabu da mahaifiyarta tun tana karamar yarinya, ya ƙwace yarsa ya kai wa kakarta. Mahaifiyarta takan yi shekaru sama da 7 ba ta ga yarta ba saboda ba a gari ɗaya suke ba. Sai yanzu kuma da ta kai shekaru 20 aka dawo mata da ita da taɓin hankali ba ta magana. Da farko ta zaci aljanu ne suka shafe ta, daga baya sai aka ce ta kai ta asibitin masu taɓin hankali can da wano, ma'ana yarta ta haukace. Ta ce bayan yarinyar ta fara shan magani ne ta fara magana. Ta ce ƙannen mahaifina suna yi mana kwartanci. Ta ce babban ni tashin hankali na a yanzu cikin dare sai na ga yarinyar tana sa hannu a gabanta tana yin ƙoƙarin abin da suke yi mata. Ta kira mahaifinta ta gaya masa sai ya ƙaryata ta. Mahaifiyarta ta kai ta asibiti aka gano duburar yarinyar tana fitar da tsutsa gabanta kuma ya samu matsala. Yanzu sai an yi mata fuloshin da ɗinki. Mahaifiyarta ta kira mahaifinta ya ce zai aiko mata da kuɗi a kai ta asibiti, amma an fi wata guda shiru, ga ciwon yarinyar kullum sai gaba yake yi.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Gaskiya ta bayyana akan ɗaukan hoton jaruma Hadiza Gabon da Malam Isa Ali Pantami, ministan sadarwa. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya labari sun yi ta yawa kafafen sada zumuntar zamani na maganar auren jaruma Hadiza Gabon da Malam Isa Ali Pantami. Wasu kuma sun ce kawai soyayya ce a tsakaninsu. Sai dai bayan kura ta lafa sai muka samu wasu hotuna na ƙarya da suke ta yawa a kafafen sada zumuntar zamani, musamman a shafin Facebook da Instagram, ga kuma yadda hotunan suke. Wannan hoton da kuke gani na Malam Isa Ali Pantami da Hadiza Gabon ba gaskiya bane, domin mun yi dogon bincike akan labarin kuma mun gano gaskiya. Ga yadda al'amarin yake, ga kuma yadda hotunan suka kasance. Mahaifiyar yarinya ta ƙara da cewa, ni buri na yarinya ta ta samu sauƙi, na samu taimakon kuɗin da za ta samu lafiya. Allah kuma zai saka mana. Ga bidiyon kamar yadda muka muku alƙawari, sai ku kalla. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Rabi'u Rikadawa, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda yake taka muhimmiyar rawa da sunan Dan Audu a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda tashar Saira Movies take haska shi a duk mako, wato Labari Na. A yau ne muka samu tattaunawa da shi game da wani ƙalubale yake fuskanta akan role ɗin da yake takawa a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda ake haska shi a duk mako, wato Labari Na. Ga dai bidiyon yadda ta kasance game da tattaunawa sa, wani ƙalubale yake fuskanta a gari, ya wani kallo jama'a suke yi masa game a yanayin yadda a role ɗin da ya fito a cikin shirin Labari Na ya fito a marar mutunci kuma marar imani. Gashi sai ku ji daga bakin sa. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Presdo, wanda yake taka muhimmiyar rawa cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda Saira Movies take haska shi a duk mako, wato Labari Na. Kamar yadda kuka sani, a jiya ne muka kawo muku tattaunawa da Baba Dan Audu, wato Rabi'u Rikadawa. To a yau ma mun kawo muku tattaunawa da Presdo hima game da role ɗin da yake taka kuma da game da kalubalen da yake fuskanta a duniya ga yanayin kuma jama'ar gari kallon da suke yi masa. Ga yadda ka tattaunawa ta kasance, sai ku saurara. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kamar yadda wasu ku suka sani, a kwanakin baya mun samu labarin yadda mahaifiyar wata budurwa ta kawo korafin yadda ake lalata da 'yarta ta baya, har hakan ya yawo sosai a kafafen sada zumunta. A kwanakin baya Fauziya D. Suleiman ta wallafa wani bidiyo na wannan budurwar wanda aka kawo korafin cewa kawunanta suna lalata da ita ta baya, har hakan ya kusa ta haukace. Bayan faruwar wannan lamari ne da aka yi ta neman taimako da addu'o'i a wajen mutane, har Allah ya sa aka samu wasu bayan Allah suka yi ta tura taimako domin sama mata lafiya. Ga abin da Fauziya D. Suleiman ta wallafa a kanta. An yi wa yarinyar da ake zargin kawunanta suna lalata da ita aiki kuma an samu nasara. Alhamdulillah ala kulli halin, kamar yadda muka sanar da ku, za a yi wa wannan yarinyar aiki guda uku, ta bayanta da gabanta da kuma yoyon fitsari. To an yi dukkanin aikin kuma an samu nasara. Muna addu'ar Allah ya bata lafiya kuma za mu ci gaba da kula da ita har ta samu sauƙi. Za mu iya ƙoƙarinmu domin samar wa mahaifiyar yarinyar jari domin ta ci gaba da riƙe ta, domin wallahi a halin da muka je muka same sa na abinci ma wahala yake yi musu. Kuɗin haya ma ba ta iya biya, mahaifiyar ta sai yawon karo-karo take yi. Mahaifiyarta ta ce ko ba ta samu sana'ar da za ta yi ba, ba za ta yadda ta mayar da ita wajen mahaifinta ba, za ta riƙe ta duk daɗi duniya. Fauziya D. Suleiman ta ƙara da cewa yanzu aikin kuma ya koma hannun masu kare haƙƙin ɗan adam, duk da matan farko sun ce sun kai ƙorafi can ofishin nasu. Sannan mun samu wata baiwar Allah daga can ainihin garin wanda ake zargin su ma an lalata 'yar tasu, su ma sun ce za su taimaka wurin bi mata haƙƙinta. Sai ku kasance da mu a ƙarshen labarin domin mu sako muku bidiyon wannan baiwar Allah da ibtila'i ya faɗa a kanta. Ga bidiyon nan sai ku kalla. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Malam, kullum sai na yi mafarkin kana saduwar jima'i da ni, cewar wata ɗaliba ga malaminta. Baya da haka kuma wata ɗalibar ma ta sake bayyana wa malaminta cewa duk namijin da na ji muryarsa sai sha'awata ta tashi na zubar da maniyyi, cewar wata budurwa irin shekara 20. A yau kuma sai muka tashi da wata bidiyon wa'azi na wani malami da ɗalibarsa yadda take yi masa tambaya akan sha'awar da take addabarta. A cikin bidiyon malamin ya yi cikakken bayanin yadda ɗalibar tasa take tambayarsa duk namijin da ta ji muryarsa sai sha'awar ta tashi, kuma ciki har da malamin da take yi masa tambayar. Haka zalika malamin ya bayyana cewa ita ma ɗalibar da take yi masa wannan tambayar ba ta fi kuma shekara 20 ba. A wani labarin kuma shi ma wani malami ya sake bayyana cewa wata ɗalibarsa ta taɓa yi masa tambayar akan cewa ta yi mafarki yana saduwar jima'i da ita. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yan sintiri sun yi ram da mutumin da ke bayyana wa mata al'aurarsa. Yan sintiri sun yi ram da Sani Sale a yankin Madala da ke karamar hukumar jihar Kano kan zargin bayyana al'aurarsa cikin jama'a. Mataimakin kwamandan yan sintiri ya ce, Sani Sale yana fito da al'aurarsa ne ga mata kaɗai, kuma ya tsere kafin zuwan maza. An samu korafi daga mata masu tarin yawa, kuma an kama shi ne bayan ya hantari wasu gugun yara mata ƙanana a yankin. Salisu Idris, mataimakin kwamandan 'yan sintiri da ke yankin Madili a ƙaramar hukumar Kumbotso ta jihar Kano, ya sanarwa da BBC Hausa cewa wanda ake zargin an daɗe ana neman sa ruwa a jallo bayan an samu korafi daga mata daban-daban akan aika-aikar da yake yi. A duk lokacin da ya ga ƙungiyar mata kawai sai ya cire wandonsa kafin maza su bayyana kuma sai ya tsere.
Idris ya kuma cewa daga bisani mun kama shi bayan ya hantaru wasu bugun yara mata a ranar Litinin ya kuma ƙara da
A wani dogon bincike da aka yi, wasu sun bayyana cewa rashin mutunci ne sa ya yi wa mutane haka. Wasu kuma sun ce ba shi da lafiya ne, amma magana mafi rinjaye ita ce ba shi da cikakken lafiya, ma'ana mahaukaci ne. Sai dai bayan an ji daga bakinsa lokacin da ya shiga hannun jami'an 'yan sanda ya karɓi hukunci. Da suka kama shi ya faɗa masa cewa shi ba mahaukaci ba ne, sha'awa ce kawai ta saka shi yake haka. To Allah shi kyauta. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Mahaifiyar yarinya ta ƙara da cewa ni buri na yarinya ta ta samu sauƙi, na samu taimakon kuɗin da za ta samu lafiya. Allah kuma zai saka mana. Ga bidiyon kamar yadda muka muku alƙawari, sai ku kalla. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Rabi'u Rikadawa fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda yake taka muhimmiyar rawa da sunan Dan Audu a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda tashar Saira Movies take haska shi a duk mako, wato Labari Na. A yau ne muka samu tattaunawa da shi ya game da wani ƙalubale yake fuskanta akan role ɗin da yake takawa a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda ake haska shi a duk mako, wato Labari Na. Ga dai bidiyon yadda ta kasance game da tattaunawa sa, wani ƙalubale yake fuskanta a gari, ya wani kallo jama'a suke yi masa game a yanayin yadda a role ɗin da ya fito a cikin shirin Labari Na ya fito a marar mutunci kuma marar imani. Gashi sai ku ji daga bakin sa. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Presdo wanda yake taka muhimmiyar rawa cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda Saira Movies take haska shi a duk mako, wato Labari Na. Kamar yadda kuka sani, a jiya ne muka kawo muku tattaunawa da Baba Dan Audu, wato Rabi'u Rikadawa. To a yau ma mun kawo muku tattaunawa da Presdo hima game da role ɗin da yake taka kuma da game da kalubalen da yake fuskanta a duniya ga yanayin kuma jama'ar gari kallon da suke yi masa. Ga yadda tattaunawa ta kasance, sai ku saurara. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kamar yadda wasu ku suka sani, a kwanakin baya mun samu labarin yadda mahaifiyar wata budurwa ta kawo korafin yadda ake lalata da yarta ta baya, har hakan ya yawo sosai a kafafen sada zumunta. A kwanakin baya Fauziya D Suleiman ta wallafa wani bidiyo na wannan budurwar wanda aka kawo korafin cewa kawunanta suna lalata da ita ta baya, har hakan ya kusa ta haukaci. Bayan faruwar wannan lamari ne da aka yi ta neman taimako da addu'o'i a wajen mutane, har Allah ya sa aka samu wasu bayan Allah suka yi ta tura taimako domin sama mata lafiya. Ga abin da Fauziya D Suleiman ta wallafa a kanta. An yi wa yarinyar da ake zargin kawunanta suna lalata da ita aiki kuma an samu nasara. Alhamdulillah ala kulli halin, kamar yadda muka sanar da ku za a yi wa wannan yarinyar aiki guda uku, ta bayanta da gabanta da kuma yoyon fitsari. To an yi dukkanin aikin kuma an samu nasara. Muna addu'ar Allah ya bata lafiya kuma za mu ci gaba da kula da ita har ta samu sauƙi. Za mu iya ƙoƙarinmu domin samar wa mahaifiyar yarinyar jari domin ta ci gaba da riƙe ta, domin wallahi a halin da muka je muka sami sana abinci ma wahala yake yi musu. Kuɗin haya ma ba ta iya biya, mahaifiyar ta sai yawon karo-karo take yi. Mahaifiyar ta ce ko ba ta samu sana'ar da za ta yi ba, ba za ta yadda ta mayar da ita wajen mahaifinta ba, za ta riƙe ta duk daɗi duniya. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Malam, kullum sai na yi mafarkin kana saduwar jima'i da ni, cewar wata ɗaliba ga malaminta. Baya da haka kuma wata ɗalibar ma ta sake bayyana wa malaminta cewa duk namijin da na ji muryarsa sai sha'awata ta tashi na zubar da maniyyi, cewar wata budurwa 'yar shekara 20. A yau kuma sai muka tashi da wata bidiyon wa'azi na wani malami da ɗalibarsa yadda take yi masa tambaya akan sha'awar da take addabarta. A cikin bidiyon malamin ya yi cikakken bayanin yadda ɗalibar tasa take tambayarsa duk namijin da ta ji muryarsa sai sha'awar ta tashi, kuma ciki har da malamin da take yi masa tambayar. Haka zalika malamin ya bayyana cewa ita ma ɗalibar da take yi masa wannan tambayar ba ta fi kuma shekara 20 ba. A wani labarin kuma shi ma wani malami ya sake bayyana cewa wata ɗalibarsa ta taɓa yi masa tambayar akan cewa ta yi mafarki yana saduwar jima'i da ita. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Rabi'u Rikadawa fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda yake taka muhimmiyar rawa da sunan Dan Audu a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda tashar Saira Movies take haska shi a duk mako, wato Labari Na. A yau ne muka samu tattaunawa da shi ya game da wani ƙalubale yake fuskanta akan role ɗin da yake takawa a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda ake haska shi a duk mako, wato Labari Na. Ga dai bidiyon yadda ta kasance game da tattaunawa sa, wani ƙalubale yake fuskanta a gari, ya wani kallo jama'a suke yi masa game a yanayin yadda a role ɗin da ya fito a cikin shirin Labari Na ya fito a marar mutunci kuma marar imani. Gashi sai ku ji daga bakin sa.
Alhamdulillah ala kulli halin, kamar yadda muka sanar da ku za a yi wa wannan yarinyar aiki guda uku, ta bayanta da gabanta da kuma yoyon fitsari. To an yi dukkanin aikin kuma an samu nasara. Muna addu'ar Allah ya bata lafiya kuma za mu ci gaba da kula da ita har ta samu sauƙi. Za mu iya ƙoƙarinmu domin samar wa mahaifiyar yarinyar jari domin ta ci gaba da riƙe ta, domin wallahi a halin da muka je muka sami sana abinci ma wahala yake yi musu. Kuɗin haya ma ba ta iya biya, mahaifiyar ta sai yawon karo-karo take yi. Mahaifiyarta ta ce ko ba ta samu sana'ar da za ta yi ba, ba za ta yadda ta mayar da ita wajen mahaifinta ba, za ta riƙe ta duk daɗi duniya.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kamar yadda wasu ku suka sani, a kwanakin baya mun samu labarin yadda mahaifiyar wata budurwa ta kawo korafin yadda ake lalata da 'yarta ta baya, har hakan ya yawo sosai a kafafen sada zumunta. A kwanakin baya Fauziya D. Suleiman ta wallafa wani bidiyo na wannan budurwar wanda aka kawo korafin cewa kawunanta suna lalata da ita ta baya, har hakan ya kusa ta haukace. Bayan faruwar wannan lamari ne da aka yi ta neman taimako da addu'o'i a wajen mutane, har Allah ya sa aka samu wasu bayan Allah suka yi ta tura taimako domin sama mata lafiya. Ga abin da Fauziya D. Suleiman ta wallafa a kanta. An yi wa yarinyar da ake zargin kawunanta suna lalata da ita aiki kuma an samu nasara. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Presdo wanda yake taka muhimmiyar rawa cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda Saira Movies take haska shi a duk mako, wato Labari Na. Kamar yadda kuka sani, a jiya ne muka kawo muku tattaunawa da Baba Dan Audu, wato Rabi'u Rikadawa. To a yau ma mun kawo muku tattaunawa da Presdo hima game da role ɗin da yake taka kuma da game da kalubalen da yake fuskanta a duniya ga yanayin kuma jama'ar gari kallon da suke yi masa. Ga yadda ka tattaunawa ta kasance, sai ku saurara. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kamar yadda wasu ku suka sani, a kwanakin baya mun samu labarin yadda mahaifiyar wata budurwa ta kawo korafin yadda ake lalata da 'yarta ta baya, har hakan ya yawo sosai a kafafen sada zumunta. A kwanakin baya Fauziya D. Suleiman ta wallafa wani bidiyo na wannan budurwar wanda aka kawo korafin cewa kawunanta suna lalata da ita ta baya, har hakan ya kusa ta haukace. Bayan faruwar wannan lamari ne da aka yi ta neman taimako da addu'o'i a wajen mutane, har Allah ya sa aka samu wasu bayan Allah suka yi ta tura taimako domin sama mata lafiya. Ga abin da Fauziya D. Suleiman ta wallafa a kanta. An yi wa yarinyar da ake zargin kawunanta suna lalata da ita aiki kuma an samu nasara. Alhamdulillah ala kulli halin, kamar yadda muka sanar da ku za a yi wa wannan yarinyar aiki guda uku, ta bayanta da gabanta da kuma yoyon fitsari. To an yi dukkanin aikin kuma an samu nasara. Muna addu'ar Allah ya bata lafiya kuma za mu ci gaba da kula da ita har ta samu sauƙi. Za mu iya ƙoƙarinmu domin samar wa mahaifiyar yarinyar jari domin ta ci gaba da riƙe ta, domin wallahi a halin da muka je muka same sa na abinci ma wahala yake yi musu. Kuɗin haya ma ba ta iya biya, mahaifiyar ta sai yawon karo-karo take yi. Mahaifiyarta ta ce ko ba ta samu sana'ar da za ta yi ba, ba za ta yi ta mayar da ita wajen mahaifinta ba, za ta riƙe ta duk daɗi duk wuya. Fauziya D. Suleiman ta ƙara da cewa yanzu aikin kuma ya koma hannun masu kare haƙƙin ɗan adam, duk da matan farko sun ce sun kai ƙorafi can ofishin nasu. Sannan mun samu wata baiwar Allah daga can ainihin garin wanda ake zargin su ma an lalata 'yar tasu, su ma sun ce za su taimaka wurin bi mata haƙƙinta.
A wani dogon bincike da aka yi, wasu sun bayyana cewa rashin mutunci ne sa yake wa mutane haka. Wasu kuma sun ce ba shi da lafiya ne, amma magana mafi rinjaye ita ce ba shi da cikakken lafiya, ma'ana mahaukaci ne. Sai dai bayan an ji daga bakinsa lokacin da ya shiga hannun jami'an 'yan sanda ya karɓi hukunci. Da suka kama shi ya faɗa masa cewa shi ba mahaukaci ba ne, sha'awa ce kawai ta saka shi yake haka. To Allah shi kyauta. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. 'Yan sintiri sun yi ram da mutumin da ke bayyana wa mata al'aurarsa. 'Yan sintiri sun yi ram da Sani Sale a yankin Madala da ke karamar hukumar jihar Kano kan zargin bayyana al'aurarsa cikin jama'a. Mataimakin kwamandan 'yan sintiri ya ce, Sani Sale yana fito da al'aurarsa ne ga mata kaɗai, kuma ya tsere kafin zuwan maza. An samu korafi daga mata masu tarin yawa, kuma an kama shi ne bayan ya hantari wasu gugun yara mata ƙanana a yankin. Salisu Idris, mataimakin kwamandan 'yan sintiri da ke yankin Madile a ƙaramar hukumar Kumbotso ta jihar Kano, ya sanarwa da BBC Hausa cewa wanda ake zargin an daɗe ana neman sa ruwa a jallo bayan an samu korafi daga mata daban-daban akan aika aikar da yake yi. A duk lokacin da ya ga ƙungiyar mata kawai sai ya cire wandonsa kafin maza su bayyana kuma sai ya tsere. Idris ya kuma cewa daga bisani mun kama shi bayan ya hantari wasu gugun yara mata a ranar Litinin 1 ga watan Nuwamba, ya kuma ƙara da cewa.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Rabi'u Rikadawa, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda yake taka muhimmiyar rawa da sunan Dan Audu a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda tashar Saira Movies take haska shi a duk mako, wato Labari Na. A yau ne muka samu tattaunawa da shi game da wani ƙalubale yake fuskanta akan role ɗin da yake takawa a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda ake haska shi a duk mako, wato Labari Na. Ga dai bidiyon yadda ta kasance game da tattaunawa sa, wani ƙalubale yake fuskanta a gari, ya wani kallo jama'a suke yi masa game a yanayin yadda a role ɗin da ya fito a cikin shirin Labari Na ya fito a marar mutunci kuma marar imani. Gashi sai ku ji daga bakinsa.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Presdo wanda yake taka muhimmiyar rawa cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda Saira Movies take haska shi a duk mako, wato Labari Na. Kamar yadda kuka sani, a jiya ne muka kawo muku tattaunawa da Baba Dan Audu, wato Rabi'u Rikadawa. To a yau ma mun kawo muku tattaunawa da Presdo hima game da role ɗin da yake taka kuma da game da kalubalen da yake fuskanta a duniya ga yanayin kuma jama'ar gari kallon da suke yi masa. Ga yadda ka tattaunawa ta kasance, sai ku saurara. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin.
Kamar yadda wasu ku suka sani, a kwanakin baya mun samu labarin yadda mahaifiyar wata budurwa ta kawo korafin yadda ake lalata da 'yarta ta baya, har hakan ya yawo sosai a kafafen sada zumunta. A kwanakin baya Fauziya D. Suleiman ta wallafa wani bidiyo na wannan budurwar wanda aka kawo korafin cewa kawunanta suna lalata da ita ta baya, har hakan ya kusa ta haukace. Bayan faruwar wannan lamari ne da aka yi ta neman taimako da addu'o'i a wajen mutane, har Allah ya sa aka samu wasu bayan Allah suka yi ta tura taimako domin sama mata lafiya. Ga abin da Fauziya D. Suleiman ta wallafa a kanta. An yi wa yarinyar da ake zargin kawunanta suna lalata da ita aiki kuma an samu nasara. Alhamdulillah ala kulli halin, kamar yadda muka sanar da ku za a yi wa wannan yarinyar aiki guda uku, ta bayanta da gabanta da kuma yoyon fitsari. To an yi dukkanin aikin kuma an samu nasara. Muna addu'ar Allah ya bata lafiya kuma za mu ci gaba da kula da ita har ta samu sauƙi. Za mu iya ƙoƙarinmu domin samar wa mahaifiyar yarinyar jari domin ta ci gaba da riƙe ta, domin wallahi a halin da muka je muka same sa na abinci ma wahala yake yi musu. Kuɗin haya ma ba ta iya biya, mahaifiyar ta sai yawon karo-karo take yi. Mahaifiyarta ta ce ko ba ta samu sana'ar da za ta yi ba, ba za ta yadda ta mayar da ita wajen mahaifinta ba, za ta riƙe ta duk daɗi duk wuya. Fauziya D. Suleiman ta ƙara da cewa yanzu aikin kuma ya koma hannun masu kare haƙƙin ɗan adam, duk da matan farko sun ce sun kai ƙorafi can ofishin nasu. Sannan mun samu wata baiwar Allah daga can ainihin garin wanda ake zargin su ma an lalata 'yar tasu, su ma sun ce za su taimaka wurin bi mata haƙƙinta. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Malam, kullum sai na yi mafarkin kana saduwar jima'i da ni, cewar wata ɗaliba ga malaminta. Baya da haka kuma wata ɗalibar ma ta sake bayyana wa malaminta cewa duk namijin da na ji muryarsa sai sha'awata ta tashi na zubar da maniyyi, cewar wata budurwa irin shekara 20. A yau kuma sai muka tashi da wata bidiyon wa'azi na wani malami da ɗalibarsa yadda take yi masa tambaya akan sha'awar da take addabarta. A cikin bidiyon malamin ya yi cikakken bayanin yadda ɗalibar tasa take tambayarsa duk namijin da ta ji muryarsa sai sha'awar ta tashi, kuma ciki har da malamin da take yi masa tambayar. Haka zalika malamin ya bayyana cewa ita ma ɗalibar da take yi masa wannan tambayar ba ta fi kuma shekara 20 ba. A wani labarin kuma shi ma wani malami ya sake bayyana cewa wata ɗalibarsa ta taɓa yi masa tambayar akan cewa ta yi mafarki yana saduwar jima'i da ita. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yanzu yanzu jaruma Hadiza Gabon ta bayyana abubuwa marasa daɗi da kuma ƙalubalen da ta fuskanta a rayuwarta. A wani dogon shiri da Usman Kabare yake yi, wani ɗan jarida sannan kuma mamallakin gidan talabijin ya yi hira da jaruma Hadiza Gabon kuma ta bayyana masa abubuwan da suka faru ga rayuwarta. Fitacciyar jarumar fim ɗin Hausa wanda a yanzu take taka muhimmiyar rawa a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano, wato Hadiza Gabon, ta bayyana tarihin rayuwarta tun lokacin da ta zo Najeriya da kuma har yadda aka yi ta fara harkar fim. Da farko jarumar ta bayyana asalinta yadda take cewa sunana Hadiza Aliyu Gabon kuma an haife ni a Gabon, bayan na shigo Najeriya ne ake yi min laƙabi da Hadiza Gabon. Shafin Garkuwar Arewa na Instagram ya yi ƙarin haske akan lamarin. Wannan hoton da ake ta yaɗawa cewa mai girma ministan sadarwa Profesa Sheikh Darakta Isa Ali Pantami ya haɗu da jaruma Hadiza Gabon ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Hoton an yi editing ne aka haɗa da application. Malam bai taɓa haɗuwa da jaruma Hadiza Gabon ba, kuma bai taɓa ƙulla soyayya da Hadiza Gabon ba. Layin jirgi daban yake da na mota. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Gaskiya ta bayyana akan ɗaukan hoton jaruma Hadiza Gabon da Malam Isa Ali Pantami ministan sadarwa. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya labari sun yi ta yawa kafafen sada zumuntar zamani na maganar auren jaruma Hadiza Gabon da Malam Isa Ali Pantami, wasu kuma sun ce kawai soyayya ce a tsakaninsu. Sai dai bayan ƙura ta lafa sai muka samu wasu hotuna na ƙarya da suke ta yawa a kafafen sada zumuntar zamani, musamman a shafin Facebook da Instagram, ga kuma yadda hotunan suke. Wannan hoton da kuke gani na Malam Isa Ali Pantami da Hadiza Gabon ba gaskiya ba ne, domin mun yi dogon bincike akan labarin kuma mun gano gaskiya. Ga yadda al'amarin yake, ga kuma yadda hotunan suka kasance.
Ta ce bayan yarinyar ta fara shan magani ne ta fara magana. Ta ce ƙannan mahaifina suna yi mana kwartanci. Ta ce babban ni tashin hankali na a yanzu, cikin dare sai na ga yarinyar tana sa hannu a gabanta tana yin ƙoƙarin abin da suke yi mata. Ta kira mahaifinta ta gaya masa, sai ya ƙaryata ta. Mahaifiyarta ta kai ta asibiti, aka gano duburar yarinyar tana fitar da tsutsa, gabanta kuma ya samu matsala. Yanzu sai an yi mata faloshin da ɗinki. Mahaifiyarta ta kira mahaifinta, ya ce zai aiko mata da kuɗi a kai ta asibiti, amma an fi wata guda shiru, ga ciwon yarinyar kullum sai gaba yake yi.
Mahaifinta ya rabu da mahaifiyarta tun tana ƙaramar yarinya, ya ƙwace ‘yarsa ya kai wa kakarta. Mahaifiyarta takan yi shekaru sama da 7 ba ta ga ‘yarta ba saboda ba a gari ɗaya suke ba. Sai yanzu kuma da ta kai shekaru 20 aka dawo mata da ita da taɓin hankali, ba ta magana. Da farko ta zaci aljannu ne suka shafe ta, daga baya sai aka ce ta kai ta asibitin masu taɓin hankali can da wano, ma'ana ‘yarta ta haukace. Sau da yawa wani lokacin idan aka baku labari makamancin wannan, wasu suna ƙaryatawa idan ba ganin wanda abin ya faru a kansa mutum ya yi ba. To wannan dalili ne yasa wannan karin muke tafi muku da bidiyon, wanda idan kun kasance da mu a ƙarshen labarin za mu saka muku bidiyon don gane idan ku.
Wannan yarinyar da kuke gani, ƙannan mahaifinta ne guda huɗu suke zina da ita ta gaba da baya, ma'ana wato zina da luwaɗi, wa iyazu billah, wanda har hakan yayi silar lalacewar duburarta, duburarta take tsutsa gabanta kuma ya lalace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan halin ya sa yarinyar ta fara yin wani abu kamar hauka, shiru shiru ba magana. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yan uwana ne suke zina da ni ta dubura har na haukace, cewar wata budurwa. A yau kuma sai muka tashi da wani sabon al'amari kuma abin takaici da rashin imani wanda ya faru akan wata budurwa kamar yadda muka samu labari a shafin Fauziya D. Suleiman. Fauziya D. Suleiman ta wallafa wani bidiyon budurwa da wani iftila'i ya faɗa a kanta yadda yan uwanta suke lalata da ita ta dubura har hakan yayi sanadiyar haukacewarta. Sannan bayan ta shigo harkar fim ma ta bayyana kuma kalubalen da ta fuskanta.